Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba.
Kashedi na na ƙarshe a gidan nan kenan, na farko da zan fara yin sa a gidan nan. Ku yi gaggawar haɗa kayan ku maza maza ku fita ku bar min gidana.
Kai Umaru, kai ka isa ka zo ka buɗe min ido a nan kai min barazana? Waye kai? Ba za mu fita ba.
To shikenan. Dama ba ni kaɗai kika aura yarinyar ba. Sai na zo da ta sai in ga wani ya fita. Abin da kika yi kin min adalci kenan.
Yarinya ɗaya dangi. Dole ka ga mutane suna zuwa wurinta. An gaya maka ita ɗaya ɗaya ce. Dole ka ga an zo wurinta. Amma tunda abin naka ya zo da rashin kunya, yanzu zan yi tattaki zuwa wurin mai gari. In kai ƙararka, in shiga tsakanina da kai. Ba zai yau ka zo ka riƙa min rashin kunya har gidana ba.
To shikenan, a je gurin mai garin. In ya so sai a ga yadda za ta kaya.
Haka za ka gare, haka za ka gare da bin gidajen mutane kana neman kai ƙwace. Ka ji da rashin mutunci. Dan rainin hammata. Sai ka dawo ka zo ka fitar da mu gani nan. Ha?
Umar, ya aka yi ka saki yarinyar nan, kuma ka yi mata sharri daga ƙarshe ma wai kace gidansu, wai naka ne.
Ni fa mai gari fa a ran da fa na fara zuwa ganin gidan fa a ranar na ga yarinyar na ce ina son.
Sannan gafara can. In ban da yaron nan yana so sai ya cutar da mu. Yaya za a yi ka auriya ta, ka sako ta ka wulaƙanta min ya, kuma sannan yanzu ka ce wai gidanmu naka ne. Sai ka turmushe muka kwata.
Kai, wannan abu sai an je an bincika. Ni zan je in samu malam ɗin na yi bincike na ji gaskiyar magana.
To shikenan, wa'adi zai cika, idan wa'adi ya cika ni koma waye a ciki sai ya fita.
Za ka gaya min a cikin barayin ƙasar nan rankatakaf da masu sata da biro, da masu yi da bindiga, da masu yi da wuƙa, da 'yan kunce, sai ka gaya min sunanka a cikin su. Ka zo ka fitar da mu ɗin gani ga ka baka san wace ce Halima ba.
Gaskiya ne.
Lokaci zai
Dakata, dakata. A bar wannan magana. Kai Umar, je ka sai na nemi ka. Tashi ka je.
Ha.
Gada da rashin kunya.
Wai yaron nan ku ya san da mai gari yake magana ko kuwa a bai sani ba?
Gani ya karansa ya kai tsaiko zai iya ja da kai. Shi yasa ya tsaya yana daga maka murya a gaba.
To, wato lokaci yayi wai makarata dan na limami kenan. Ko?
Sai tafiya.
To wallahi tallahi sai na je na binciko, na ji gaskiyar lamari.
Ha. To bai san wace ce ni bane.
Idan ba shi da gaskiya akan wannan magana, sai na hukunta shi, kuma ƙarshe sai ya bar garin nan.
To ina ya ga gaskiya ma?
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba.
A karamakallahu barka da.
Yawwa.
Kana lafiya? Ya hidindimu?
Alhamdulillah ranka dai. A mun gode Allah. Kai da kanka haka?
Sannu ma. Eh, ai ni ma na zo ne akan wata magana.
Eh, ai da an ce in je. To.
Wato, yaron nan Umar da ya auri Shafa.
To.
Eh, na ji an ce ya koro ta, shine in zo in ji da gaske ne ko da gangan.
A haka take mana.
To, da gaske ne?
Sai ne sai.
To, a garin kaka kuma.
Ha. To ranka daɗe, duk abin da ka gani ai da dalili ko?
Eh, gaskiya ne.
To. Kuma kowane mutum kowane allazi da nashi amin.
Gaskiya ne. Eh, haka ne, gaskiya ne.
Gida na sayar. Na sai da gidan. Yaya?
A karamakallahu. Ka sai da gida fa kace.
Ha?
A karamakallahu.
Ƙwarai kuwa.
To, sai da gida a karamakallahu. Ba shawara ba komai, karan gatse ka yi abu.
Kai, haba ranka daɗe, sai ka ce wani ƙanƙanin yaro yanzu dan zan yi abu har sai na yi shawara, sai na tsaya ina terere, duk duniya sai ta ji.
A karamakallahu. A bisa tsarin doka nan fa gari na ne. Kuma duk abin da za a yi a garin nan sai an sanar da ni, tunda ni ne mai gari. Idan ko kaza ne za ta shigo a tsarin doka sai an sanar da ni, an gaya min kaza za ta zo mai kala kaza, fara ce ko baka, sai an gaya min.
Ita shawara ana yin ta ne in ka ga inda ba za ka ɓulle ba. Amma mu idan muka zauna muka yi aiki da daddare, muka duba muka yi istihara, muka ga akwai alheri, to ba wani magana wani ka tsaya kana wani shawarce shawarce.
A'a, magana ce ta gaskiya, raina ya ɓaci a karan makallahu matuƙa.
Shi da ya sai gidan shi bai gaya maka ba?
Ba wanda ya gaya min.
Ka amma dai ba a kyauta ba gaskiya.
Ba wanda ya gaya min. To, kuma to ba wanda ya gaya min, sai aka mai da ni bai bai.
Ya kamata a ce ya gaya maka. Wallahi ba haka bane.
To,
Ka dai ce kuskure, na ce Allah ya kiyaye gaba.
amin, amin, amma ban ji daɗin wannan lamari ba, wallahi ban ji ba, ban ji ba, ban ji ba a kare makallahu, ban ji ba.
Ka lafiya.
An mai da ni bare, ni da gari na. To a ƙa'ida ko kaza ce za ta shigo garin nan sai an sanar da ni, ai gari na ne. Kaza haka kwarin, saboda bana muku doka ko?
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin
Ba na jin daɗin irin wannan yawace-yawacen da yarinya take.
Na ce maka aikinta ne, na ce maka ni gaskiya ka daina min irin wannan. Na ce maka aikinta ne, ina za ta je? Yarinya ba za ka bata ta saki a gari ba? Ni ba na san. Wa alaikum salam, to ga ta nan ma. Kin dawo?
Na dawo, Umma.
Ke, ina kika je?
Umma ce ta aike ni gidan su Umaima.
Shi ne za ki je ki zauna?
To ai ta gaya maka dai da bakinta ko? Ba shi kenan ba?
Ba fa na san irin wannan abu. Ba na san irin wannan abu.
Tunda dai kai baka da aiki sai ka sa min ido ka sa wa yarinya ido? Ni ba ban gane ba. Ka gaya min idan ban da kaso a cikin yarinyar nan kai kaɗai ka haife ta ka gaya min. Zai ta wala ba?
Ke kin ga barin gaya miki. Da ke da ita fa duk gaba ki ɗayan ku duk kiwo Allah ya bani. Kin ga ko dole ne in sa ido akan ku.
Tun da awaki ne mu ba sai kai ta kiwon ba.
Kaso? To ko wannan kaso da ke akan ƴan nan dai, amma na in ce dai da ke da ita duk a ƙasa na kuke. Kullum nan jira kuke ku ga me na fita me zan da muku da shi. Kuma shikenan ban da iko ne in ce ga layi na ja a gidana, ke sai ke zaki riƙa ba da inda za ke. Gashi.
Ke, kin ga akwai da maman da na ci yanzu na ɗora wani girkin kafin in gama kin ji? A riƙa maka isa da mallaka biyan bashi da ɗan kishiya. Me haka? Me haka?
Kin ga? To ni ma ki daina min irin wannan abu. Saboda idan ina magana ya kamata ki tabbatar da cewa ni ne mai gida. Ba ki riƙa yin hanyar da yarinya za ta fita raina mutane ba. Ba a ganin girman ka?
A ta raka hana ka rawa gaban hanzu ka daure ka gaba daure ka baya ka ke. Ai shi babba idan bai ji kunya hawa jaki ba, jaki kuma baya jin kunyar rada shi da ƙasa.
To na rantse da Allah kafin kuma jakin ya raɗa da ƙasa shi kuma zai sha tsabga. Wallahi zai sha tsabga.
Ha ha ha. Haka za ka haƙura.
Eh, haba.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Yawo.
Na gajiya? Sani sani. Allah, Shafansi tana cikin gida kuwa?
Wa?
Shafansi.
Ban fahimce ka ba yaro.
Shafa'atu nake nufi.
Oh. Ya ina ɗauka shafa kake nema in ce to mu me haɗa mu da shafa?
Shafa'atu baiwa Allah.
Eh to bata nan.
Ba ta nan.
Kai nan bakonta ne?
Yes, bakonta ne ni.
To.
To shikenan ba komai, bari in shiga in je in duba in gani.
Ina za ka shiga?
Zan shiga daga ciki ne.
Nan cikin gidan ka shiga ka duba?
Yes.
Kai daga ina kake?
Daga waje nake fa.
To, eh lalle, ai ko sai wajen. To ni in je in kira maka ita mana. In ba za ka damu bari in shiga in duba ma.
Thank you, thank you.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
Wai har yanzu bai zo ba?
Wallahi har yanzu bai zo ba. A ina gani yanzu nan zan tashi in je in biyu saboda kin kar mu zo yi saki na dafe.
Gaskiya kan kar a saki na dafe. A yi mana asarar 'yan canjin da za a kawo.
Eh wallahi.
Asara? Ai asara ta sai dai ta tabbata a gare ku. Wallahi asara sai dai ta tabbata a gare ku. Dan na kore shi.
Ka koro.
Shi din
Ka koro.
kina ga ta je ta kawo mana yaro sai ka ce arne.
Baba mijin da zan aura ne fa.
Saboda shi aure hauka ne, haka ake yin aure, zaki je ki ɗebo mu wannan tarkacen? Tashi ki ban waje.
Abin bai daɗi ba an yi da mutum ya ji. Haba malam, ya za a yi kai baka da ko sisi, ba ko yawa a jihunka, ba ko garban bana wanda zai zo ya taimaka mana ka ce ka kore shi.
Au, ke kuɗi ke kallo? To ni mutunci nake kallo, ba abin da za a kawo ba.
Wayo yan kuɗi, ka kore shi.
Na korar wallahi.
La ilaha illallah.
Ke me amfanin samun naki? Duk samun da yake gashi na yar akuyan nan ma a ce yau kin daure, a ce wannan ribar san duniya ce irin taki babu.
Amma ai na ya ce fa ne in maka girki ka zo ka shanya baki kamar tasha gate din tasha ka ce kowa abin da za a ci a gidan nan ni nake girka.
To ina ƙofar gida a zaune a ƙara ganin tsinan nan da zai ce zai zo ta.
La ilaha illallah, ka kora mun kuɗi. To Allah an yi ba ai ba. Dole in ɗau mataki a kanka. Dole in ɗau mataki a kanka.
Kashedi gargaɗi ba dan
Kinga. Ki kwantar da hankalinki ko wani abu ya dame ki ko ya ɗaga miki hankali akan wani abu. Na rantse miki sai kin bi shi har can inda yake.
Rayu an gaya miki 5,000 ya ce zai bani jimilla.
5,000 fa kika ce?
5,000 fa.
Allah sarki kuta yoman, kuta yoman zai mun bakin ciki. Aljihu babu wuri babu zuwa da wuri.
Eh wallahi.
Ina zuwa. Bari in leƙa in gani. Ciki ya shiga ko waje?
Ciki ya shiga.
Bari in lallaba in gani idan bacci ya dan warce shi sai ki lallaba ki gudu ki tafi ko?
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
Allah ya sa ya ninka ya zama 10.
Amin.
Allah ya ba da sa'a. Ubangiji ya sayar. Allah ya sa ya aure ki kowa ya huta. Kin ga shikenan ya sayar.
Gaye gaye.
Hey, shafansi shafansi. Kin jiyo ƙanshi na ko? Ni na riga na sani shafansi ko ta katanga sai kin leko.
Gaye gaye.
Shi yasa kika ce min sai na zo gida ko?
Ai ba za ka sani ba, duk wata mace tana so ta ji an yi sallama da ita daga gidansu ko?
Haka ne shafansi, amma ba irin sallama irin tamu ba, saboda duk wani gaye in dai ba wani aure zai yi ba, kin ga ai sallama irin tasu ta zama shirme kenan ko?
To, wannan kuma kai ya shafa, yanzu dai ina alƙawari na.
Oh, shafansi me kike ci na baka na zuba ne eh? Shafansi abin da nake so da ke kin gane ko wannan alƙawari naki ya zama dole ne sai na baki shi, kin gane ko?
To, in ma dai ka ce ba za ka bani ba kawai sai in juya in tafi gidanmu ko?
No, karki da. Yanzu abin da nake so da ke eh? Mu je kawai shafansi eh? Yawwa. Shafansi.
A'a. Ka zauna mana kai min sai keke akai gawa sababi.
Ba zama na zoyi ba, tambaya ce da ni a kanki.
To Allah ya sa na sani.
Wai ki Halima, da ni Da ke waye yake auren wani a gidan nan?
A a a a a. Wannan ɗin gime mai tambaya kai. Ban da amsa wannan tambayar taka. Sai dai ka fita ka tambayi mutanen gari don su ne shaida. Su za su shaida.
Eh, saboda ai na ga idan na sa doka a gidan nan ba a bin ta yanda ya kamata sai abin da ke ga dama. Halima.
Na'am.
Da ni da ke waye mai gidan nan?
Nan gida? A'a, gida ai namu ne. In ka ji ku an ce namu ai da me shi. Gida namu ne.
Wato na fahimce ki tsaf. Wallahi na fahimce ki. Kin raina ni kwata kwata, baki san muhimmanci na ba ni da wani amfani a gidan nan. An mai da ni shashasha. Ni da gidana ba zan iya yin doka ko in yi magana a ce ta zauna ba. Sai ke abin da kika kullum kina kitsa yarinya abubuwa wanda ni ba su nake son in ji kina kitsa mata ba ko?
Wai yanzu duk me ya faru kake wannan sababin?
Dan haka ga shashasha, ga shashasha ko? Sai in ɗauki jiki sai in je in tsuguna a wannan inuwa, in tsuguna a wannan inuwa, ina tambaya, ina cewa waye miji tsakanina da matata ko? Saboda kin mai da ni shashasha. Ga ansa a gidana ki bani, ba za ki ban ba, kin mai da ni shashasha in yi waje kenan ko?
Ni dai abin da na sani shi na gaya maka. Ka tambaye ni aure, ka je ka nemi mutan gari. Gida kuwa nawa ne, tunda ni nake dafa abincin bayar a ci. Kaga ko dole ne ce mai gida.
Kin ga Halima?
Na gani.
Kin gani? Akwai fara na kin dillanci.
Ranar da hajar mai gari za ta bata? To ai ka sani, shi ba mai gari ba zai taba zama dillali ba, sai dai ya zama mai kaya.
To shikenan. Shikenan. Zuciyata sai ta ayyana mu wani abu akan ki amma ba komai.
Me nake ayyana maka? Me kake ayyana maka? Kana kwance dai in dafa ka ci. Tun bayan da ne a gida ba? Hey. Na gajiya. Lafiya kalau. Ya gida. Mutan gidan dai kalau? To madalla. Wannan
Yau kai ne a garin namu? Wata sabon gani. Umma ta yi ka shiga gidan nan ka ce ba za ka shiga ba, kawai gaskiya sai na shigar da kai cikin gidan.
Gaskiya ya zan yi mu je gaishe da to.
Ka ji almarin yaro. Wai to ya zan yi? Za a saka gidan mutane waya zan. Ni za a raina hankali. Wannan matar tana nema ta maida min gida fa wani irin gida. Amma bari in bi su in ga wani da ake toya. Yawwa. Ce kina wajen girkin ne ma.
Kai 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 haba. Zo nan.
Mene?
Baƙi ne a ciki ake.
Baba ta kice ta zo?
A'a. Yarinyar nan ce da saurayin nata.
A ina?
Suna ciki, ka bar su su gama tukunna su fito sai ku.
Yo ni da ba ma na san a fara har zan tsaya a ce a gama. Kai sai a ciki.
A'a, kai kai malam, haba.
Kai. Ke? Ke da wai?
Haba malam, haba malam.
Baba, wannan shine da nake faɗa maka. Yanzu ya gama karatun shine ya zo.
Inna lillahi
Nan da shekara ɗaya sai a sa mana biki.
wa inna ilaihi raji'un.
Ka bari sun gama tukunna ya ku gaisa din malam.
Shine baba.
Kai ka zalan da a harkar yara?
In bari a gama?
Ni mana.
To ni farawan ma bana so a yi nake gaya miki. Dan me ko zan bari a gama?
Wannan yaron fa shine zai aure ta, baka ganewa ne kai?
Kawai ta kamun ɗan iska gida.
Kai.
Wallahi an kamun tsinanne.
La.
Duk inda ka inda wannan yaron ya fito kai bari in gaya ma. Kaga daga yau wallahi ba ma nan cikin gida ba har cikin wai ka zo min har cikin ɗaki ko ƙofar gidana na ƙara ganin ka na rantse da Allah sai na ci zarafin kai na ci mutuncin ka.
Dan Allah ka daina irin wannan siriki, siriki fa, dan Allah.
Ina sarkin?
Kaga, ku je ku karasa magana ku tukuna ku fito.
Kana ƙara koma na rantse da Allah kai ke kai zo nan zo.
Kai. Malam, malam ya narka abun kunya, mun shiga uku, malam ya narka mana abun kunya gari.
Sai don gudun duniya.
Hare? Laraba.
Lafiya kake ta kwala mana kira haka?
Wai kwana biyu ina ƙauku Shafa'atu ta shiga kuwa?
Aisha fa tana gida wallahi, malam yake hana ta fitowa, yanzu ta zama matan kulle. Amma gobe muna sa ran za mu je gidansu insha Allah.
Yawwa.
Faɗuwa ta zo zai zama. Daman abin da nake so in faɗa muku kenan kuka riga ni.
To kamar ya?
Dama mun yi da ita za mu haɗu. To na ko in aka je ƙofar gidansu malam ne yake hanawa, yake hana ta fitowa zance.
Kwarai kuwa ta gaya mana.
To shikenan. Muna
Kenan muna jiran ka. Sai ka zo.
To shi.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya. Farkon fitar zance in ana ɗauki
Sani malam.
Yawa sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Na Allah Umma Halima tana ciki?
Tana nan mana. Tana nan. Ba inda take.
Kowanne su bai tsoratarwa. Kashe.
Ina nan ƙofar gida na tsare. Na tare. Yar ba ta fita ba bare uwar ta fita.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa barka dai.
Allah nan wasu mata biyu suka shiga suna tambayar Umma Halima.
Eh nan ne ƙwarai kuwa. Suna nan suna ma ciki. Cikin gidan nan suna ciki.
Kina. Ummi.
Ah, kai. Ya haka? Ah? Ka ga sun mai da ni shayashen mai gida. To bari in shiga yau dai aiki ta kare. Ha?
Ni fa gaskiya shawara nake so ku bani. Saboda babana duk saurayin da ya zo wajena sai ya dinga korarsa, ni na rasa me yake nema da ni wallahi.
To ni a nawa shawaran me zai hana a kawo wani salo na akan duk wanda ke mu'amala da su kawai su dinga zuwa gida su same ki, ko ya so sai ki faɗa ma Abba sun zo gurin Umma dai kin ga ba za Abba zai yadda ba za a samu wani matsala ba.
Kin ga shi kenan sabon shawara kenan. Tunda kin ga duk wanda ya zo zai ga kamar cewar wajen Umma aka aiko su.
Gaskiya wannan shawarar ta ku ta yi.
Saboda kin ga umman ki tana ji da ki. Kuma duk abin da kika faɗa da shi za ta yi amfani.
Gaskiya haka za a yi wannan shawarar taku, na gode.
Kenan mu je.
Kin zo kin zauna sai wani tagumi yake yi, tagumin ƙarya, tagumin da babu nadama a ciki. Ki tattara naki ina ki fice ki bar min gida.
Haba malam. Dan tsakani da Allah abin da za ka yi min kenan?
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Haƙuri? An ƙi a yi haƙurin. Kuma bari in gaya miki ki Halima. Ki tattara kaya ki kai ki yadda in fita in dawo in zonta da ke a gidan nan. Har ita ki haɗa har da ita ku fice ku bar min gida.
A'a wallahi da sake. Ai ni kaɗai ka auro a gidanmu. Ba zan ɗauki wannan gardiya in kai ta gidanmu ba. In sa iyaye na wahala.
Wahala? Au. Sai yanzu ke gano cewar wahala kike koya mata? Kin jefa ya a cikin musiba ko? Wato ke ba za ki kai ta gidanku ba.
A'a wallahi. Ai ni ba abin da nake nufi kenan ba. Ina nufin idan na tafi da ita ai na ƙara musu nauyi.
Ai na daɗe dama ina gaya miki, ina cewa ki kiyaye ni. Akwai irin wannan ranar da za ta zo, yau gashi kuma ta zo. Saboda haka kar ki yadda in dawo cikin gidan nan in yi ido huɗu da ku.
Allah ka yi haƙuri.
An ƙi a haƙura. Ke ma can aikin fi goyon bayanta. Saboda ita take sa ki abin da kuke so. Yanzu ba gashi an je an zo ba?
In wani ya kika da yini wani da shekara yake ne.
Ko ma dai menene? Ko ma me?
Wallahi malam idan na gyagije ba za a ce na haifi wannan gardiyar fata ba.
To ki je dan Allah ki je ki jagije din.
Ki tsinto min yan kayan ki ko masu irin wannan ɗin kala.
Ku ku mun gida.
Malam. Malam ka kai min haka.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba.
Wai kina nufin ya kore ku gaba ɗaya ko kuwa?
Wallahi ya koro mu, ni ma babu yanda ban yi da shi ba. Saboda ya ce wai Umma ita ce take zuzzuga ni nake wasu abubuwan da ba daidai ba, shi sa gaba ɗaya kore ni ya ce duk mu tafi mu bar mai gidansa.
Ina, ai ba zai yiwu ba ai. Ba zai yiwu a kore ki kuma a kori mahaifiyarki gaba ɗaya ku tafi gaba ɗaya ba. Ba zai yiwu ba. Yanda kike haka ɗin nan, Wallahi ba zai yi wa a barki ke ta yawo a gari ke kaɗai ba. Dole sai an killace ki. Wannan tsarin da ya yi ba tsari ne wanda jama'a suke so ba. Duk wanda ya ji wannan to ba zai goyi da bayansa ba. Amma tun da haka ne zan je in same shi, kuma in Allah ya yarda duk abin da zan gaya mar maganganu ne wanda dole sai an barki kin zauna a gida.
Yawwa, na gode.
Eh, dole ne. Yawwa, dole ne. Yawwa. Mutumin nan sai dai addu'a. Kai, waye mai karya min masarar nan? Waye? Haba. Wa zai yi haka? In ban da ku, waye zai haka? Aka samu haka ma a gun ku manyan malamai? Fi sabilillahi. Yarinyar nan fa za ta iya bakan ƙirji, ta daki ƙirji ta ce nan gidan mahaifinta ne. Ka gani? Eh, haka gaskiya take. Ita dama gaskiya ɗaci ne da ita. Sai an faɗa a dinga dawurwuri.
Ba dawur dawur ba ne ba. Ba dabur dabur ba ne ba, kawai dai sabga ce dai kawai in ta zo maka babu yanda za ka yi. Kuma alƙur'ani ni duk garin nan in ban da fa kai mai gari, in ba ban da kai ne ba babu wanda zai zo min da irin wannan zantaka ya riƙa hawa na yanda ya ga dama.
Eh, haka ne, ne ma in ba kai ɗin ba ai ba wanda zan je mar haka. Isa ce ta sa haka. Wanda ya isa kuma shi yake sai da ruwa a bakin kogi. Gaskiya ne.
Amma zuwa cewa wani da ita in ba ta ɗaki.
Eh, ko ɗaki ɗaya ne a bata ɗaki ɗaya ta zauna.
Yanzu dole sai an ba ta ɗakin nan?
Ɗaki ɗaya a bata ta zauna a ciki ai ba laifi ba ne ko? Ba laifi ba ne ai.
To shikenan.
Yawwa.
Zan ba ta tunda ka sa baki, amma fa magana ta gaskiya ni fa ba fa a san raina ba.
Eh, ai ya fa a ce bata nan. Saboda idan aka tambaya aka ce ‘yar gidan waye, ba za a ce ‘yar gidan mai gari ba ne. Ko za a faɗa?
Hmm?
Eh, in aka tambaya aka ce ‘yar gidan waye, kaga ba wanda zai ce ‘yata ce.
Da gaskiya ne.
Yawwa.
Sai dai ko kara.
Eh, sai dai kara. Amma karar mata nesa kenan.
To amma magana ta gaskiya. Ba amma dai ba komai. Zan dai bayar ɗin kawai.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, in ji wa?
Gari ne turo ne in kawo miki.
To, ka ce mai na gode sai na zo gaisuwa.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
Baba? Na gajiya.
Lafiya ke ta leke-leke?
Lafiya lau baba.
To gidan da ba matan aure a ciki? Amma ka zo kana ta min leke-leke?
A'a. No baba, wajen shafa na zuwa yi.
Wajen wa?
Shafa, shafa.
Kai, baka da dara da abin nake na gaya maka ba ko?
Nan baba.
Baka yadda ba ko? Ba ɗaya ba biyu ba mun gamu da kai ka ƙi ko?
Baba, kai ka san so yanda yake baba. Son shafa ya kama ni. Na rasa yanda zan yi.
To,
Ina ƙaunarta. So yana sa mantuwa.
eh, kuma gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa baba, na dangwala ma.
Bari, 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 wajen ta dai ka zo.
Insha Allah.
Bari in shiga mata magana.
Okay, thank you baba. Bye bye. Kai, zai iya min yawa fa. Gwara in sa ta.
Au, tafiya kai? Yau da ka gane kuranka, dan yau da kai zan faffasa maka.
Baba ina kwana? An tashi.
Ina ina. Ana sa ma da yana ciki. Idan mun yi sa'a. A. To.
Ranka daɗe.
A kara makan lahu.
Ka dai mai da gidan nan gaba kana gida.
A kara makan lahu.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Ya hidindimu.
To mun gode Allah.
Gonka na zo.
To
Kuma wannan zuwan da na yi, wannan baiwar Allah, tsohuwar matarka ne ga tana.
wace ce kuma ba kai kaɗai ka zo ba?
A'a, duba ka gani.
To ana ji ka ce wannan zuwan da kai kaga ni tana ina?
Wannan zuwan da muka yi to ga ta nan, hannunka mai ka faɗa.
Wace ce?
Tsohuwar matarka Halima ga ta nan.
Ni ba wannan na gani.
Ka ga leƙa bayanka ga ta nan. Me ya faru? Zuwan da na yi, na zo ne dama can gurin zaman akwai matsala. Shi ne na zo da ita a kan ta koma ta zauna a gidanka.
A wani irin gida kuma?
Gidanka mana wannan.
Kai ba ta maka bayani ba?
Na masa ka yi haƙuri ka yafe min abin da ne maka. Na gane kuskure na.
Saki uku ne fa tsakaninmu da ita. Kuma matar da take cewa nan gidansu ne sai abin da ta ga dama, yanzu ne aka san cewar kuma gidana ne?
Ba haka ka gane. Zamanta a can ɗin akwai matsala, a nan a saman mata ɗaki. Ka ba umarnin abin da na faɗa ma.
To a wace shari'a ne za wace shari'a ce ta kawo haka? Na saki mace saki uku za a zo a kakaba min ita a ce in sa ta a cikin gida.
Kai, kar ka gaya min wata magana. Ni nan da ka ganni ka ga doka. Ko? In rai na ɓaci ko hamma ne sai na za ka ji ƙanshin magistrate court. Ka gaya min doka? Idan ba za ka yarda ta zauna ba, to ba dole ne ka batta ta zauna a ƙarƙashin ƴarta ba a ƙarƙashin ka ba.
Kamar ya?
I?
A cikin gida?
I? Za ka raba su da ƴan ne?
To amma ni me yasa kake zuwa kake min irin wannan hawan ne?
Eh, saboda ai abin da yasa nake ma wannan na isa ne, kuma dole ne a saman musu ƴancin su. Ai suna da ƴanci.
Gaskiya wannan gaskiya ina.
Kinga, zo ki wuce, zo.
Ina?
Shiga, shiga ciki.
Ina?
Shiga, shiga. Shiga.
A ka gani ko?
Eh.
Gwalo fa take mun fa.
To kai me yasa kai mata saki uku? Wannan zuwan da na yi da ita ai akwai hikima a ciki. Na yi hakan din ne akan ta dawo ta zauna ko za a koma. Amma ka tashi kai azarbaɓi. Tsautsayin rayuwa ya sa ka kai saki uku. Haka ake.
Mai gari. Ranka daɗe.
Na'am.
Kaga duk abin da ya faru? Duk abin da ya faru daga baya kai laifin ka ne.
Ba ma abin da zai faru sai alkhairi. Sai alkhairi. Shine kawai zai faru. Kuma wannan abin da na faɗa ma hikima ne. Don haka dole ne ka bata ta zauna.
Ni gaskiya fi billahi magana ta gaskiya ba gaskiya kana matsa mun wallahi.
Ba wani matsa, ba wani matsa. Haka za ka bata ta zauna. Sai an jima.
Kawai sai a je a kwaso ka da kasta kasta kas ka zo kai baka san komai akan lamarin baka zo ka saka.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
To, waye kuma yake sallama da ni?
Ni ce nan, ina yini baba?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Wai ku ya kuke so ku yi da ni ne? So kuke na tare a gidanku ne ko ku yaya? Kullum ni kenan zirga-zirga tsakanin gidan nan da gidanku. Ina sulhu tsakaninku. Haka ake? Ba za ku bar ni na huta ba?
To yanzu ni ya zan yi? Duk saurayin da ya zo wajena baba sai ya kore shi. Kowane saurayi ya zo sai ya kore shi. To yanzu dan Allah ta haka zan yi auren yana koran min samari?
Shi kuma salon da ya ɗauka kenan? To ta yaya za a auren kenan?
Abin da na gani kenan.
Kina ji? Tun da ya biyo ta wannan salon, ni ma akwai wani salon da zan bi masa. Zuwa zan masa fata-fata. Ba zan mada wasa ba. Haka kullum. Ki haƙuri, ki haƙuri. A matsalar shi ne, ni zan je na same shi mar bayani yadda zai gamsu. Kina ji ko? Don haka ki haƙuri. Zan je in same shi mara fata-fata, ba zan madda wasa ba.
Yawwa, na gode.
Eh, ki je, ki je, ki je.
To na gode.
Allah ya muku albarka. A'a, mutum kamar ya sha giyar dawa, shi kaɗai ya dinga fushi yana kumbura. Haba, haba akar makallahu, ai ba haka ake ba. Sai ka ce wanda ka zo a watan jahiliya. Haba.
Alo, alo, mai aya gobe.
Sai dai ki ci kanki ba. Wallahi sai dai ki ci kanki. Amma ni na fi ƙarfin a tsaya ana ta min yawo aka ana min Safa da Marwa.
Allah na zo in ji kishiyar mai yaji tace annabi kya koma. Ina abin gani dan tsako a gaban gara. Eh? Menene daren gamin rababa? Ina ruwan kallo da gajiya? Ai ka san dai ba ɓangaren ka nake ba. Inda shari'a ta ajiye ni a nan nake.
Amma dai kin san a gidana yake ko? Kuma bari in gaya miki, Shafa ita ce dole na don ita ce ƴata. Ke ku ba dole na bace ba.
Kai.
Ke
Wani na sa ka saki uku ne har abin ya dame ka ka riƙa irin wannan firita kada gado ba miji?
ni da ke dai asan wanda yake damuwa. Duk na san me kewa, wallahi duk na san me kewa.
Ah, me zan wa?
Ha?
Me zan yi wa? Ina abin yake ma ya ci jinjiri? Ni na sa ka kai saki uku? Eh? Ni dai ba zai yau ka riƙa samun ido ba. Tunda ni dai ban zauna a ɗakin ka ba. Ni kuma ba auren ka nake ba. Ba zai yiwu ka hana ni na yi Safa da Marwa a cikin gidan nan ba, abin da na ga dama dole na yi shi, na yi fareti na san raina a cikin gidan nan kamar a gidan soja.
To wai wace ce ke, wace ce ke da zaki ce ana sa miki ido? Ke dai kina sa mutane idanu. Kuma na ina tabbatar miki da cewa ba dai kin yi abin da aka yi haka ba, to ba magana dawowa.
Ya ni gaba ta kai ni tuntuɓa mai toge. Gaba ta kai ni.
In ban da rashin zuciya kar ki jika ni, kar ki jika ni, alquran kar ki jika ni. In ban da rashin zuciya me ma amfanin dawowa?
Babu wanda ya sai hana ni abin da na ga dama a cikin gidan nan. Dole na sakata na bararraje na wala a cikin gida tunda shari'a ta ce yanzu in zauna a cikin gida.
Mai gari dai ya ce ki zo ki zauna.
Yo mai gari ba hukuma ba ne?
Kuma zan maganin abun, wallahi zan maganin abun. In ban da rashin zuciya ma, rashin zuciya irin naki, ki tafi gidan iyayenki mana.
Rashin zuciya irin naka da shiga goma fita goma idan ka a kaina. Ka ɗauke idan ka a kaina mana.
Ke ma ki daina, ki daina, ki daina, ki daina fitowa kina kaiwa da komowa.
Baka isa ba nan kuma kayi tsararo.
Amma ba zai yi ki fito kina kaiwa da komowa ba zan sa idanu kar a mun dan sibaran na bayya ba. Ha?
Sibaran na baya kuma a nan gidan na ga ana yi.
Wallahi tallahi.
A nan na ga ana yin sibaran na baya lafiya kalau. Yawa.
Ha?
Allah raka taki gona. Aska za. Wa mi sauri mu je mu dawo ko? Tsaya, tsaya in gyara shi. Kai, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wata miyar kwa sai dai a makota. Kin faifa.
Wai ke? Ina zaki min ya?
Waye kasa da kai bare ka ɗauka? Ko na ce da kai nake yi? Eh? Ka daina fasa min ido. Ka daina shiga min hanci da kuɗin jini.
Ina zaki min ya?
Oh, za mu yawon gaida tumakan uwar Sha'ibu. Gaida mai cuta, gaida mai lafiya ba.
Kin ga? Ki kiyaye ni, na rantsi da Allah. Yanzu dai ke kina da damar da zaki yanda kike so tunda kin sami yanci. Amma ƴata ƴata ce. Kuma ke baki saki nuna min kin fi ni iko akan ta.
Kai ka isa ka hana ni tafiya da ita? Kai ka ɗaukan min cikin wata 9 da kwana 9 da awa 9 da minti 9 da sakan 9 kai min zaman naƙuda?
To sai dai ke ki tafi, amma ƴata ta koma cikin gida.
Tare fa za mu. Kai ka isa ka hana ni fita da yarinyar nan?
Kuma gaskiya bai kamata ba.
Ke! Au, da abin da nake danwa nake, ba dan ke nake yi ba za ki tsaya ki min rashin mutunci? A'a, ai dama dole sai an shafo. Jini, jini dole ne a yi jikin mutum. Taka maki ubanki ne ni abokin dambe na. Ki zo mu tafi fa. Ke!
A to, yarinya ta gano hankalin ki ragagge ne.
Akwai ƙarancin marasa hankali zaka ce. Hankali.
Ban gane hankalin ragagge ba.
In mana. Ai ba ɗaya. Wai taka maka nan kai malami ne. Mutane a gari suna ƙoƙarin koyi da kai. Ba su san babu hali ba, babu abin koyin.
Kina matan malam, tsohuwar matan malam wacce kamata ya ce an kwaikwayi wani abu a tare da ita, amma abu ƙwaya ɗaya babu abin da za a kwaikwaya da ke.
Gara da kace a da. Yanzu wallahi kai kanka ka san wata miyar sai dai a makota.
Wai yanzu dan Allah dan Annabi ke ko kunya ba kya ji?
Dan Allah yau kar ka bar ni in bacci. Yau ka sa ni in kwana akan soro a tsaye ina bijiri. Ina bata kaina lokaci, ina jin ka faɗi matsalar ka maka maganin ta.
Halima, Allah shirye ki.
Gida fa ga manan daram dam. Babu wanda ya isa ya fitar da mu daga wannan gidan. Mu yi abin da muka ga dama, ba wanda ya isa ya ce mana dan me. Ka ni da Allah na tsaya ma ina bata lokaci na a wurin wannan.
Ai ba magana ɓata lokaci ba ne ba.
Aljihu babu ko sisi.
Wallahi yawo ke yanzu ke fara ganin yawo. Ba dai kin taba ni ba.
Ciki ba komai, aljihu ba komai. Kun ya zo mu tafi da Allah. Fito.
Kashedi gargaɗi dan babu abin faɗa ba sai dan gudun duniya. Farkon fitar zance in ana ɗauki Gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya. Farkon fitar zance in ana ɗauki ko ƙiyayya ce zancen ta bai ɗebe kewa. Mai gida yana kwance
Shafa!
Am,
Shafa, shafa, shafa. Ya kwana biyu ban ganki ba, gaba ɗaya sai kika sa rayuwata a cikin wani hali. Gaba ɗaya na ji bana jin daɗin rayuwata. Menene ne Shafa?
to ai yanzu gashi ka ganni ko?
Eh yes, da na ganki ai Shafa kuma sai na samu kore, na samu jin daɗi a cikin zuciyata. Kin gane ai?
To amma fa gaskiya abu ɗaya za mu yi saboda mu guje wannan ƙaƙani ƙayen da muke ciki.
No, Shafa, ba wani abu ai sai mu yi shi ai.
To me zai hana mu yi aure gaye?
No, shir Shafa, no, ba wannan zancen Shafa, kin gane ko? Saboda yanzu a wannan lokacin da eh?
To sai ka je ka yi da ƙanwarka, ni ma ƙanwar wani.
Ah, Shafa, kin ga zo mana, iya haƙuri, zo ki ji Shafa. Kin ga Shafa, ni fa
Dama ca ne bari in zo in sanar da kai.
Haka ne.
Abin da ya ba daɗi wa mahaukaci ya cika shi.
Ya gaskiya ne, ba zai ji daɗin abin ba.
Malam Idi ya tattara kayansa gaba ɗaya ya fice.
Ya gudu.
Ya gudu.
To kuma bai faɗi inda za shi ba?
Tun na bi inda duk na san zan same shi na zaga ba a same shi ba.
Subhanallah.
Shine na ce bari in zo in gaya maka tunda dai kai ne uban kowa a garin nan.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ka ga bikin yarinyar nan ma maganar auren ya kan kama. Shine na ce bari in runtumo wurin kan zo in baka labari.
Gaskiya ne.
In ya so kai sai kai uwa kai makarbiya auren.
Amma ko an haka ne ai rashin hankali ne. Fi sabilillahi. Kana da ƴa a waje amma a ce ka gudu, ina za ka?
Kuma ni din ma dai
A'a, ki yi magana mana, ki yi magana.
a'a wai dama ta ɓangaren ka idan da wani wanda kai ba da hankalinsa shine na ce dama kalinsa
Eh. Awo, eh, to.
sai ni ma din ne auren kawai kaga shi kenan an huta ko?
To ba komai, ba komai. Amma kina da wannan tunani, me kai ki rabuwa da malam?
Ka san halin kishin ku na maza. Yanda ake haɗa mata huɗu a gida, a ce namiji ake haɗa guda huɗu, ga ɗaki ga ɗaki ga ɗaki ga ɗaki, kashe-kashen da za a yi ba na wasa ba ne. Za a ba na wasa ba.
A'a, ƙona ƙona za a yi, wallahi ƙona ƙona za a yi.
Wallahi.
To ba komai, wannan ɗin. Za a duba a gani, insha Allah kuma za a dace.
To Allah ya sa mu dace.
Eh, za a dace.
Allah ya sa mu dace. Na koma.
Za a dace. To shikenan.
Na koma.
Yawwa.
To Allah huta gajiya.
Na gode.
Na gode.
Yau. Gaskiya addu'a ce. To amma wannan rashin hankali na malam, ka fita ba a san ina kai ba. Ba komai. Ni na yi uwa na yi makarbiya. Duk abin da ya zo nan tafi.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
Kawai na ga ko ba ke lafiya ko cikin gama ba a shigar da ni ba.
Ni fa gaskiya wannan shige-shigen ya ishe ni, wai da wannan abin me zai hana wai mu yi aure ne?
Aure fa kika ce?
Shi nake nufi.
Gaskiya ne. To ai ban a cikin samarin naki to ake aure nan na ga suna da yawa.
Kawai dai gashi nan dai.
Gaskiya dai shi ba gaskiya ban iya ba.
Shikenan to, na gode.
Sai an jima.
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, ƙawata ƙawata. Ah, sannu da zuwa. Ga kuma zauna zauna. Ya kuma na ganki haka? Kusan duk samarin da suke zuwa wurina har faɗa suke yi, wannan ya fi wannan suna. Amma duk wanda ne wa magana aure sai ya ce mun ba yanzu ba.
Subhanallah. To ni akwai shawaran da zan baki a nan shine, me zai hana ki zaɓi guda ɗaya ƙwaƙƙwara a cikin waɗanda suke zuwa gurin ki, ki fidda shi kawai ki aure shi, kin ga yafi.
Ai wallahi wannan abun da na gani da idona, ko ne aure ko kan ne aure, ba zan ƙara yadda da wani ɗa namiji ba.
To in ban da ke ba shi ma zaman ai ba daɗi ne da shi ba, ko ba haka ba? Ya za ka yi mazan yanzu ɗin ne sai a hankali wallahi.
Haka ne.
Gaskiya ne, ai dama na gaya maka cewa layin a nan gidan su kai na yi.
Kana ganin wani gida gashi can?
Eh.
To nan ne gidan.
Ai na san gidan shine gidan su kai na wanda nake gaya maka.
Oh, to babu damuwa ai. Amma yanzu ni tambayar da nake so na ma, gida yayi ko bai ba?
Gida yayi, yi min yadda nake so. Na sha bai kai wannan ba ne ba, ashe ya fi ashe wanda nake so din ne.
Shi ne dai gidan da ka sani.
Gaskiya ne. To amma ga shawara.
Eh.
Dan Allah yanzu in mun je zan sai gidan nan, ba na so su san cewa ni zan sai gidan. Saboda ni da na je gidan ina neman yar gidan, na nuna musu cewa ba ni da wani kuɗi, ni matsiyaci ne. Don haka yanzu a cikin sirri ba na so su san ni ne zan sai gidan.
Insha Allahu, ai wannan ma dabara ce mai kyau. Ni dai a ɓangare na zan yi shiru da baki na.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Babu wanda zai san me yake faruwa.
Eh, hakan ma hakan ma yayi.
Amma dai gida yayi ma ko?
Gida yayi min yadda nake so yayi.
Babu matsala. Yanzu an gama. Za mu je wajen mai gari a gama cike ciken takardu a mallaka masu.
To shi ke.
Gida ya zama naka.
To shi ke. Mu wuce mu.
Mun je wajen mai
Umma ina yini?
Lafiya ƙalau, ba gajiya, lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Ya mutan gidan?
Madalla. Duk gidan ƙalau ko?
Lafiya lau wallahi umma.
To madalla madalla. Dama ba wani abu ba ne. Ca ne idan ka zo ta turo ka, akwai magana da nake so mu yi da kai.
Eh.
Maganar kayan ɗaki ne. A'a kan fa ka damu, ba wai kai za ka yi kayan ɗakin ba.
Eh, ina ji umma, ina ji.
Yawwa, to ina so maganar shine na ce maganar kuɗin toshi. Na gani ina so sadaki, kuɗin aure, kuɗin zance, lefe, duk ka haɗo ka tattaro kuɗin sai ka kawo mana, akwai abin da za mu yi da shi, akwai kalar kayan da za mu siyo. Sai mu siya a nan mu dai.
Gaskiya ne umma. Gaskiya ne.
Wallahi.
Yo umma, ban inda wannan magana ne ai bai kamata ma a ce cikin aika kin ce na zo ba. Da ita in kika gaya mata ai za ta gaya umma.
A'a, wai don ka fi ɗaukar abin da muhimmanci ne.
Eh to gaskiya ne umma. To shikenan ba matsala umma, babu damuwa. Zan turo. Ni zan wuce.
To yayi kyau.
To sai an jima.
Na gode.
To a tashi lafiya.
A gaida gida.
Gida ya.
Hada na gaisuwar surukai da a haɗo. Shikenan. A haɗo a tattaro a kama ni, shikenan na haye a garin nan. Ana gamawa ni ma sai in tafi gidan mai gari in je can ma in dangwalo abin da zan dangwalo. Kai ni ɗin ma dai tana ma.
Yawwa. Ko ban sani ba, gyare-gyare take yi ko kuma
Ha.
a'a, ranki daɗe.
Ranka daɗe. Barka da yamma. An wani lafiya?
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, sannu madalla.
Lafiya ƙalau. Yawwa.
Ai, ina gida a zaune.
Eh.
Sai na yi tunanin ƙwari in zo in san wani tsari kike yi ko kuma zaki. Idan abin ya kasance haka, a nan za ki zauna ne ko kuma can inda nake za ki zauna?
Da na fi so in zauna a nan. Saboda kaga bikin yarinyar nan ya zo, ba a yi gida ba kowa ba ko?
Eh, haka ne, amma kuma ni ai abin ba zai min yadda nake so ba. Dalili saboda idan jama'a suka zo nema na, kin ga na sa su a hasashe kenan.
Eh.
Suna tunanin ina can ne ko ina nan.
Kuma gaskiya ne.
Yawwa, yawwa, saboda kar mutane su yi gigiwala.
Mai gida bi maganin gobara ke. Duk yadda ka ce hakan za a yi.
To abin da na shirya shine ki zauna a nan na wani ɗan lokaci.
Eh. Ta.
In ya so daga ƙarshe sai ki koma can ɗin kafin jama'a su gane.
Ai babu damuwa.
Yawwa, haka yayi, yawwa.
Kar ka damu da wannan, haka za a yi.
To shikenan.
Na fa gode.
Allah sarki, gaskiya ne, ranke daɗe.
Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe.
Ai ni na gama shiri na tsaf da nawan da namun da na yarinyar gaba ɗaya na gama komai.
Ta. Ba abin da zan ce maka sai dai in maka godiya.
Ba komai.
Tunda uban da ya haife ta ma ya gudu ya barta saboda gudun wahala. Kai da ke baya ne goyon marayu. Ka ɗau nauyin komai a garin Ka haɗa ka yi uwa ka yi makarɓiya.
Gaskiya ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Gaskiya ne, ɗa ai na ɗa na kowa ne ai.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, ɗa na kowa ne.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allahu akbar, gaskiya ne.
Na fa gode.
Ai ina son zama da ke. Dan kirarin nan da kike min ni kuma sai in ji gaba ɗaya ina ƙara anguluwa. Eh, ɗa na kowa ne.
Gaskiya da bawa da dukiya sai mai shi.
Ɗa na kowa ne.
To na gode fa, na fa gode.
Eh, to zan koma ne.
To na gode.
Zan koma saboda akwai wata ƴar shari'a da zan je in kammala.
Allah kiyaye. To shi kenan.
Yawwa.
To Allah ya rufe asiri.
Amma na gode.
To a gaida gida.
Na gode, a gaishe ta in ta zo yarinya.
Allah ya kiyaye.
Eh.
Shin a nan naɗa kamar alkaki?
Kashedi gargaɗi ba dan babu abin faɗa ba, sai dan gudun duniya.
Jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!